Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda za ka ɓoye bayananka na Facebook ta yadda babu wanda zai iya gano bayananka. Ka sani kuma ɓoye bayananka na Facebook yana ɗaya daga cikin abubuwa da za su kare ka daga hackers, wato masu ƙwacen Facebook ko in ce masu satar asusun Facebook. So amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne farkon zuwanka, ina roƙo alfarma ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka buɗe Facebook ɗinka ne kamar haka idan kana son ka ɓoye bayananka na Facebook. So da dama za ga idan ka buɗe Facebook misali, sai ka danna kan hoton profile ɗinka. A nan ne gurin da mutum zai iya ganin gaba ɗaya bayananka na Facebook ɗinka. So da dama za ga kafin a yi wa mutum hacking, za ga za a binciki profile ɗinsa ne kamar haka, a ɗan saci bayanansa. Bayan an saci bayanansa, to an samu makamashi kenan da za a iya zuwa a masa hacking cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, to mu abun da za mu nuna shine za mu nuna maka yadda za ka ɓoye wannan bayanan naka na Facebook, yadda za ka kare kanka daga hackers. Bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka, abu na farko da za ka fara yi, daga can sama za ka kalli inda aka yi alaman layi guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka yi scrolling down, ka zo ka nemi inda aka rubuta settings, sai ka danna akan settings. Kana dannawa akan settings zai buɗe maka wannan fiskan kamar haka, sai ka gangara, ka gangara, ka zo inda daidai nan inda aka rubuta privacy settings ɗin nan, sai ka danna akan privacy settings. Kana shiga nan, to daga nan ga nan wayannan duka setuttuka ne, so bari mu yi muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya kuma dalla dalla. Yanzu kamar yadda kuke gani nan ɗin nan inda aka rubuta "Who can see your future post" ɗin nan ne, misali waye da waye kake son ya kalli posting ɗinka na gaba. Kaga za ka iya barin shi akan public kenan, yadda idan ka shiga cikin nan misali za ka iya barinsa akan public, wato gaba ɗaya duniya za su gani, ko kuma ka bari akan friends, iya abokanka za su gani, ko kuma ka sa friend except ɗin nan, in ka shiga za su baka daman ka zaɓi a cikin abokan naka waye da waye kake son ya dinga kallon posting ɗinka. So sai kuma nan fili na gaba, wato nan ɗin nan za ku ga an rubuta "Who can see the people, page and list you follow", wato ana nufin waye da waye kake son ya dinga ganin mutanen da kake bibiya a Facebook da kuma pages da groups ɗin da kake bibiya a Facebook. Kaga za ka iya shiga nan, shi ma za ka same shi da settings kamar na farko akwai friends, akwai public, akwai kuma friends except, sai ka zaɓi wanda kake son mutane su dinga kallo. Yanzu misali za ku ga nawa settings ɗin na farko gashi nan public, na ce kowa zai iya gani, amma na biyu na ce iya abokaina ne za su iya gani. So sai kuma settings na uku shine wannan inda aka rubuta "Who can see your stories", wato waye da waye kake son ya dinga kallon story ɗinka da kake ɗorawa akan Facebook ɗinka, wa da wa kake son ya dinga gani. Shi ma in ka shiga za su baka zaɓi ka zaɓa. So gashi nan ni za ku ga nawa yana kan public ne. Ok, sai kuma abu na huɗu, wato shine za ku ga inda aka rubuta "Who can send you a friend request", wato waye zai iya turo maka da abota. Misali mutum zai turo maka abota, waye da waye kake son ya turo maka abota? In ka bar shi akan everyone kamar nawa kenan, kowa ma zai iya tura maka saƙon abota, ka amshe shi ko kuma ka ki amsar. Idan kuma kana so zaka je ka kulle gurin ta yadda babu wanda zai iya turo maka da saƙon abota sai wanda ka aminta da shi misali. Sai kuma abu na gaba, inda aka rubuta "Who can see your friend list", waye da waye kake son ya kalli jerin abokanka. Misali wa da wa kake son ya kalli jerin abokanka. So za ku ga cewar na kulle, na bar shi akan only me. Za ku ga daga nan only me, wato ni kaɗai nake son na dinga ganin iya adadin yawan abokaina, bana son kowa da kowa ya kalla. So sai kuma setting na gaba, za ku ga cewar nan ɗin nan, gashi nan ana bayani akan waye kake son ya dinga kallon email address ɗinka na cikin Facebook. Kaga kuskure ne mutum ya buɗe email address ɗinsa, abu na farko kenan. Ga kuma nan.
Suna nufin waye zai iya kallon namban wayarka. Kaga shi ma namban waya kuskure ne ka bari akan Facebook ɗinka, saboda yawanci haka suna fara yi maka hacking ne ta hanyar amfani da numban wayanka ko kuma email ɗinka. So za ku ga cewa na kulle nawa, na bari a only me, only me. So wannan su ne muhimman abubuwa ma da ya kamata ka fara kullewa akan profile ɗinka, ta yadda babu wanda zai iya kallon wa'annan abubuwan naka. Da numban wayanka da email ɗinka yana da kyau ka kulle shi, saboda ta wa'annan abubuwan ne haka suke fara samun damar yi maka hacking na Facebook ɗinka. So sai ka shiga ciki ka kulle shi, ka bar shi a only me ɗin nan kamar da yadda kuka ga nawa yake. Sai kuma abu na ƙarshe na ƙasa, wato shine waye zai iya ganin birthday ɗinka, shekarun haihuwa da sauran abubuwa. So su wa'annan babu matsala, za ka iya barin su akan public ɗin nan. Amma filin email ɗin nan, nan ɗin nan, filin email da kuma filin number, so wa'annan abubuwa guda biyu yana da kyau a ce ka kulle su, ya zamana kai kaɗai kake gani. Amma jerin abokai da dai sauran abubuwa su za ka iya buɗewa, in ya so kowa da kowa ma ya iya gani. In kuma kana so za ka iya kullewa ba tare da ka ba wa kowa damar kallo ba. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko akan tasha ta mai suna Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi. Haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.